Shawo giya ba. Mutum mai cutar jama'a ba zai kwarjini ba. Mutum mara adalci ba zai yi farin jini ba. Mutum mai sata ba zai yi kyan nasaba ba. Mutum mai amana ba za ya cinye haƙi ba. Mutum mai mutane ba za ya zama shi kaɗai ba.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin wasanni, shirin da ke zuwa muku daga nan Matashiya TV. Tare da ni Bashir Muhammad. Ana ci gaba da gudanar da gasar ajin matasa ta ƙasa, wato Nigerian Nationwide League One, inda aka kammala mako na biyar a gasar. Inda a mako na biyar ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ramsi Gidan Sarki ta doke Shekaru Babies da ci 3-2. Katsina United kuwa ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Samba Kurna da ci 1 mai ban haushi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Zoo United kuwa ta tashi canja ras ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sky Limit. An fara gasar cin kofin nahiyar Afirka wanda ƙasar Misira take karɓar baƙuncin gasar, inda ƙasashe 24 za su fafata a cikin gasar. Tuni mai masaukin baƙi Misira ta doke ƙasar Zimbabwe da ci 1-0. A yau kuma Najeriya za ta fafata ne da ƙasar Burundi, inda Madagascar za ta ɓarje gumi da ƙasar Guinea. Uganda kuwa za ta fafata ne da ƙasar Congo. A kudancin Amurka kuwa ana gudanar da gasar cin Copa America wanda ake buga gasar a ƙasar Brazil, inda a jiya aka fafata wasa tsakanin ƙasar Japan da ƙasar Uruguay, wasan da aka tashi kowace ƙungiya na da ci 2. A yau kuma za a fafata tsakanin Brazil da ƙasar Peru. Idan muka leƙa nahiyar Turai kuwa, ana ci gaba da hada-hadar cinikayyar 'yan wasa, inda ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wato Paul Pogba ya gaya wa ƙungiyar cewa tuni ya yanke shawarar barin ƙungiyar. Rahotanni daga ƙasar Sifaniya sun bayyana cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma ɗan asalin ƙasar Brazil wato Neymar na dab da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda aka bayyana cewa tuni ɗan wasan ya sa an nema masa gida a birnin na Barcelona. A cikin shirin namu muna tare da masani kuma mai sharhi akan al'amuran wasanni, wato Muhammad Sadis Dala. Muhammad, mune maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Muhammad, an buga wasa tsakanin Katsina United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Samba Kurna a birnin Katsina. Rahotanni ya bayyana cewa wannan wasa an buga shi ne ba tare da 'yan kallo ba. Shin daman ana gudanar da gasa ƙungiya kawai kankin kanta ta gudanar da ta ce ba za ta yi wasa da 'yan kallo ba kuma a batta ta yi?
To a tsarin dai, assalamu alaikum. A tsarin dai da ake gudanar da wasa wanda ake kiransa da turanci, harshen turanci closed door meeting, wato wasa babu 'yan kallo, shine ita ƙungiyar da take a gida ita ce take da hurumin ta dubi yanayin halin da take ciki na rashin zaman lafiya ne ko wasu dalilai wanda za ta tura wa ita hukumar da take kula da wannan gasa ta ajin matasa wato Nationwide League One, tura musu cewar suna requesting din, suna neman a sahale musu su yi wasan su ba 'yan kallo sakamakon wasu dalilai. Za su bayyana wannan dalilan. Kuma kafin ita ƙungiyar da za ta halarci wannan gasar, wato ƙungiyar da za ta kara da wannan ƙungiyar ta je garin, za a tura wa hukumar wasanni ta jihar, kamar nan jihar Kano za a tura, tunda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Samba Kurna ai ƙungiya ce ta jihar Kano, za ta tafi zuwa Katsina. To idan Katsina suka rubuta wa waccan hukumar, to su kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Samba Kurna za a sanar da gwamnatin jihar Kano, ma'ana hukumar wasanni ta jihar Kano, cewar wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Samba Kurna za su buga a Katsina wasa ne da ba 'yan kallo. Wannan zai ba wa ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Samba Kurna ta sanar da magoya bayan ta cewar wasan su ba 'yan kallo. Kenan wannan ya tabbatar da ba za a wahalar da mutane ba sai ka je ka kasa shiga abun nan.
Filin wasa.
To amma a yanayin da kamar yadda rahotanni suke zuwa mana cewar ba a sanar da haka ba, kuma ita can hukumar ba ta sani ba, kawai wannan wani salo ne na cutarwa.
Me yasa aka yi haka?
Salo ne na cuta wanda an yi haka ne kawai don a haɗa kai da alƙalin wasa a cutar da su ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Samba Kurna, wanda kuma hakan ne ya faru, cewar dama an shirya ne za a haɗa kai da shi alƙalin wasa a yi musu abin da yake ba daidai ba, wanda kuma dama wannan abu ne wanda duk wanda yake bibiyar haka wasanni a Najeriya ya san halin da ake ciki na irin waɗannan bargurbin alƙalan wasa. Duk da su waɗanda suke kula da kwamitin na naɗa alƙalan wasa suna ta yin iya bakin ƙoƙarinsu wajen fidda Bara gurbi a irin wannan. So wannan a iya cewa gurɓatattu ne na alƙalan wasa aka haɗa kai da su don a yi wannan, wanda kuma abun kunya ne gare su da mu baki ɗaya da duk wanda yake sha'awar kallon ƙwallon ƙafa ma a Afirka. Ganin ita Najeriya ita ce uwa a Afirka, amma waɗannan abubuwan suna haifar da ƙasƙanci ga ƙasar. Don idan ka kalli fara gasar nan da aka yi ta Afirka da ake ba da fari, ba alƙalin wasa ko ɗaya na Najeriya, ba kuma mataimakin alƙalin wasa.
Da koma baya.
To kaga wannan yana faruwa ne da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Hatta irin su Seychelles, wadda tsibiri ne ma a Afirka, suna da wakilci a wannan na alƙalin wasa, amma mu nan Najeriya ba mu da ko mataimakin alƙalin wasa.
Kuma babu su a cikin gasar.
Ba su
Social ɗin ita ƙasar.
Ba ta cikin ƙasar, ba ta cikin gasar, amma tana da alƙalin wasan ta ya zo zai yi alƙalanci a wannan wasan. So kaga wannan abu ne wanda ya kamata su mahukunta a Najeriya ya zame musu darasi.
Wannan kenan. Idan muka duba a jiya an fara gasar cin kofin nahiyar Afirka. A karon farko an fara da ƙungiyoyi 24 maimakon ƙungiyoyi 16, ƙarin takwas akan yadda ake gudanarwa a shekarun baya. To sai gashi an yi tunanin wasan farko tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ita ƙasar Egypt, wadda ita ce mai karɓar baƙunci, da Zimbabwe. Ba a san Zimbabwe a harkar ƙwallon ƙafa ba. To amma ita kuma Misira an santa da zakakuran 'yan wasa, sai gashi ta ci ɗaya da ƙyar. Shin me ya kawo haka?
To, ka san a wani lokaci idan aka ce za a shiga gasa kuma a farkon wasanni, ƙungiyoyin suna shiga ne da karsashi. Idan ka kalli Zimbabwe a tarihin ta tun da aka kafa ƙasar ma ba a taɓa shiga gasar sun ci wasan farko ba. Dama duk wasan farko dai ko dai su canja ras ko su samu rashin nasara. Wannan abu ne wanda haka aka saba gani. Wanda ita kuma in ka kalli Masar, ƙasa ce wacce take gogaggiya a wannan gasar. In ka duba sun ci ita wannan gasa, wannan shine na takwas. So idan ka dubi Masar, Masar ƙasa ce wacce take da barazana a cikin gasar ma, don ana kaddara ta abin da Bature ke kira wai favorite country da za su iya cin gasar. Wato tana daga cikin wanda ake kallon sa a matsayin wanda za su iya ma lashe gasar. So wasan ba zai zo da mamaki ba ganin cewar su Zimbabwe din farko ne yanzu za su shiga da karsashi na sha'awar su farantawa magoya bayansu da kuma ƙasar su a
Rai.
rai. Sannan ka iya kaddara cewar shi kansa Masar din suna cikin wani yanayi da duk da dai Bature Balarabe bai cika bayyana abin da ke damun zamunsa ba. In ka ɗauki iya ɗan abin da ya faru na mutuwar tsohon shugaban ƙasar su Muhammad Mursi a cikin wannan makon da za a fara gasar, shi ma ya iya sanya su su zamanto cewar sun zama jikinsu, lakar jikinsu ta yi ƙasa, ganin cewar mafi akasarinsu duk musulmi ne, kuma abu ne wanda kisa ne, mutuwa ta zo a cikin takaici da alhini. So abin ba zai ba da mamaki ba don an tashi wasan ba a zira ƙwallaye da yawa ba. So wannan kenan.
Haka ka san a nahiyar kudancin Amurka inda ake buga gasar Copa America. Gasar tana gudana kuma ka san a tun a farkon gasar akwai ƙasar Argentina da ta yi rashin nasara a hannun Colombia. Wasanta ma na biyu ta tashi ne da ci 1-0, kuma ita aka sa ƙwallo a raga. Shin Argentina kana ganin za ta kai bantanta a cikin ita wannan gasar?
To, wasan farko Argentina ta yi rashin nasara ne a hannun Colombia da ci 2-0. A wasa na biyu sun buga canjaras, sun buga 2-2 ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paraguay. To, idan ka kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina yanzu ta shiga cikin tsaka mai wuya ne. Duba ga ta da zaratan 'yan wasa, amma kuma kofin yana nema ya ƙwace mata gasar, tana nema a fito ba wani maki mai mutunci. Don yanzu za su buga wasansu ne da Qatar. Idan ƙasar Argentina ta samu nasarar casa wannan ƙasa ta Qatar, to kuma can aka samu Paraguay ba su iya cin Colombia ba, to Argentina za ta samu damar kai bantanta. Amma idan aka samu tsautsayi Paraguay suka kai bantansu wajen cin Colombia da suke da maki 6 a yanzu a gasar, to kaga za su kare suna da maki 7 kenan, yayin da kuma Colombia za ta kare a maki za su kare a maki 5, Colombia ta kare a maki 6, Argentina ta kare in ta yi rashin nasara ta kare da makin ta ƙwaya ɗaya tal.
Ƙwaya ɗaya, in ta yi nasara kuma?
To idan ta yi nasara kuma za ta kare da maki 4. To abin da ya fito a wasan Colombia shine zai ba wa Argentina damar ta kai bantanta. Idan kuma ba haka ba, sai abin da ake kira best loser, wato waɗanda ya ɗan yi ƙoƙari a cikin waɗanda suka yi rashin nasara. To in aka yi haka, in sun samu nasara ma za su iya karewa Ko da sun ƙare a mataki na uku, za su iya shiga a matsayin abin da ake kira, bature ke kira best loser.
Idan Muhammad, idan ka duba ƙasar Argentina, tana da manya-manyan 'yan wasa. Haka a gasar da aka buga a shekarun baya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ita Argentina ta zo da manyan 'yan wasa. Ina tunanin har karo biyu tana buga final, wasan ƙarshe a jere, kuma ana doke ta. Duk da ganin a lokacin akwai Gonzalo Higuain, su Lionel Messi, su Aguero. To shin me yake kawo ka? Zaka ga ƙasashe ba su kai Argentina ba kuma suna iya taimakawa ƙasarsu wajen lashe gasa. Amma ya aka yi Argentina 'yan wasan ba sa kai su ga gaci?
To, akwai matsaloli da suke faruwa mafi nan da can. Na farko, ana samun abin da ake kira son zuciya na su masu horas da ƙungiyoyi a wani lokutan. Kuma ana samun wani abu da ake kalla a cikin irin wannan matsalar, wanda su 'yan wasan Argentina galibinsu sukan yi ƙoƙari ne a kulabuluwansu, a ƙungiyoyin da suke buga a nahiyar Turai, ba a ƙasar ba. Wannan shine ya haifar da cewar suka rasa wannan gasa ta wasan ƙarshe na Copa America guda biyu, har da final na cin kofin duniya ma sun zo sun rasa. So in ka kalli wannan, zaka cewa da yawan su ba sa ƙoƙari a gida, amma suna yin ƙoƙari a ƙungiyoyinsu na nahiyar Turai. So wannan shine abin da yake ba da matsalar.
Gaba ɗaya duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin duba da lokaci. A madadin wanda ya kula mana da shirin ya zo gare ku, Ahmad Buhari, da shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim, da kuma Muhammad Sadis Dala wanda muka gabatar da shirin tare, ni Bashir Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa
Da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.